A lokacin da kika ga abu bai miki kyau ba, wata ya mata kyau. Lokacin da kika ce ba kya son wannan miji, lokacin wata kuma take son wannan miji. Lokacin da kika ce kin gaji da garin, lokacin wata kuma tana murna ta zo garin za a kawo ta amarya. Lokacin da kika ce ke kin gaji da duniya za ki mutu, wata kuma lokacin take addu'a ma Allah ya sa ta aihu lafiya. Kina mutuwa jariri na shigowa duniya. Lokacin da kika ce kin yi wannan sana'an baki samu kuɗi ba, za ki ga wata kuma ta fara sana'an tana samun kuɗi a wurin. Lokacin da kika ce ba za ki auri wannan ba, wannan karen mato ne, lokacin wata kuma karen maton take so ta aura. Lokacin da kika ce ba za ki auri tica ba, lokacin wani kuma tica take so ta aura. Lokacin da kika ce ke ba za ki auri mai kiran sallah ba, ka ji mutane da sharri, wai in kana kiran sallah wai za ka zama talaka. Wai hadda cewa wai wani mai kiran sallah ka taba ganin shi yayi kuɗi? Kuma shaidanun mutane canki cankin su ya kusan yin daidai. Wani rana na zo zan kira sallah, wani ya ce, "Malam, don Allah kar ka yi." Na ce, me faru? Ya ce, ai za ka talauce, in daina yi. Na ce, ai ina yin kiran sallah tun da, ina kiran sallah tun ina yin kiran sallah. Lokacin da nake limanci zan zo ga Arama Musa, zai fito daga Indin, zai zo da wuri, zai zo tun ƙarfe 11 wata rana zai zo a gida zai ci abinci, mu ci tare. Wannan tarihi abin da nake so na baku, aikin addini baya tagaitar da mutum. Ko zan fito cikin birni, ina ƙauye, in zan fito cikin birni sai na idar da sallah. Za mu je tare da an rama gashi nan, wallahi wata rana tare za mu je mu ja ruwa a rijiya, mu ciccika butoci butoci butoci, mu share cikin masallaci. Idan mun share sai in yi gudu kuma sai in tafi gida, sai in je in yi wanka. Ni ne liman. Sai in yi sauri kuma in je in ɗauko a baya irin wanda ba kun san irin wanda ake saka na limaman nan ba, in ɗauko ta da kuɗuba na a rubuce duka, na ɗan yi jotin ɗin abin nan. Yanzu ne kuɗuba ma sun yi yawa, ilimi ya shigo. Yanzu in kana so kowane rana akwai littafi na kuɗuba, kowane rana zaka sake latest. An riga malamai sun riga sun yi rubutu, kwafewa kawai za ka yi kaɗan ɗiba iya wanda za ka ɗiba, sun riga sun zuba ilimi. In ka haddace da kai ma za ka yi. To daga nan fa in na zo an rama kuma sai mu yi wa'azi, mu yi pre kutuba, mu yi wa'azi. In muka yi wa'azi, muka idar da wa'azi kuma in ɗale mambari kuma da sanda na in riƙe, in kama inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, an canja murya, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nast, kamar ba ni ne nake wa'azi ba, sai in canja murya. Kuma a yi assalamu, ina yi sallama sai in cire a baya na. To yanzu me ya ragu a jikina?
تلك الدار الآخرة.
Babu kyau, ku tsaya ku yi addini kawai, wannan shine.
نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Kuma wannan abun ba wai da dadewa ba, kwana-kwanan nan ne a gwajin wanda suka sani. So saboda haka almajiran da muke karatu da su galibi waɗansu ga suna a nan, da su muke karatu a ganan, kuma waɗansu suna nan, almajiran sun biyo nan, ana nan tare da su, ba ɓoyil ɓoyil ba. Kuma ku kun san wani abu, in na gaya muku albashi lokacin albashinmu, Allah sai kun yi mamaki a gani. To amma me ya rage mu? Babu abin da ya rage mu. Saboda haka ku tsaya ku yi ma addinin Allah aiki. Duk aikin da yanzu ku kuna gani kamar mun yi ƙoƙari, mu muna ga ba mu yi komai ba.